Kallo shauraro na basira, kui kallo shauraro na basira, da ku san me addinin ku ya tsara, da ku san me addinin ku ya tsara.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraron mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan hukunce-hukuncen mata a azumin watan Ramadan. Idan ba a manta ba, mun koro bayani akan hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da jinin haila, inda muka yi bayani akan ma'anar jinin haila da kuma cewa jinin haila jini ne wanda kowace mace take yi. Ba wata mace da ba ta yin jinin haila sai dai idan mara lafiya ce, kuma jini ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rubuta wa 'ya'yan Annabi Adam, kuma yin jinin haila yana daga cikin alamomin da suke nuna cewa mace za ta iya ɗaukar ciki. Mun yi bayani akan lokutan da mace za ta iya gane ta fita daga jinin haila ta koma jinin cuta. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa mun ya kaddara mun faro bayani akan hukuncin azumin mace mai haila, sai kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara lokaci ya halinsa. Kamar yadda muka sani, dukkan wata ibada ba ta tabbatuwa sai idan sharaɗanta sun kammala, kamar yadda kuma dukkan wata ibada ba ta tabbatuwa sai idan duk wani abu da zai kawo mata cikas ya kauce. Don haka jinin haila yana daga cikin jinanan da suke hana ingancin azumi. An rawaito daga Mu'adha bintu Abdullah al'adawiyya tana cewa, na tambayi na Aisha akan cewa menene dalilin da ya sa mai haila take rama azumi amma ba ta rama sallah. Sai na Aisha take ce mata, mun kasance hakan yana samun mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a umarce mu da rama azumi amma ba za a umarce mu da rama sallah ba. Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin. A cikin wannan hadisin za mu fahimci abubuwa da dama. Daga cikin abubuwan da za mu fahimta shine yana daga cikin rahamar Allah Subhanahu wa Ta'ala ga bayinsa mata shine ya ɗauke musu yin azumi a lokacin da suke yin haila da kuma lokacin da suke yin jinin biki. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙa musu, domin lokacin da mace take cikin jinin haila tana samun rauni saboda jinin da yake zuba daga jikinta. Hakanan lokacin da take jinin biki nan ma tana samun rauni saboda jinin da yake zuba a jikinta. Daga cikin abin da zai nuna mana haka ɗin cewa bai inganta ta yi azumi ba kuma in ta yi mata zama mai zunubi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, ya ku taron mata, ku yi azumi domin na ku kuka fi yawa a cikin wuta. Sai suka ce, me yasa ya manzan Allah? Sai ce, saboda kuna yawaita tsinuwa kuma kuna butulci a zaman aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ban taɓa ganin mutanen da suke da naƙasa a addini da kuma hankali ba amma suke rinjayar mutumin da yake da hankali kamar ku. Sai suka tambaye shi menene tawayar addininsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai ɗaya daga cikinsu tana zama lokacin da take yin haila ba ta yin sallah ba kuma ta yin azumi. Kaga wannan yake nuna mana cewa duk lokacin da mace take yin haila to ba za ta yi azumi ba, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mata rahama kuma saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauƙaƙa mata. Don haka yana daga cikin dalilan da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarci mace da cewa kar ta yi azumi shine saboda ya sauƙaƙa mata saboda raunin da take ciki. Kuma sallah, hatta sallah ma wacce take bata kai wahalar azumi ba, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mata afuwa akan ita wannan sallar. Ɗai, wannan illar da muka faɗa na cewa, ko kuma hikimar da aka faɗa na cewa daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mace ya zama cewa Kar ta yi azumi shine saboda tana da rauni. To shin wannan yana nuna cewa idan da a ce mace za ta ji ba ta da rauni a jikinta, tana ganin cewa ko da tana yin hailan nan za ta iya yin azumi, shin ya halatta ta yi azumin ko kuma bai halatta ta yi ba? Wannan ita ce abar tambayar. Idan muka ce daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da mace kar ta yi azumi shine saboda tana da rauni, don kar ta sha wahala. Tsayib, matar da take ji tana da ƙarfi wanda za ta iya yin azumi, shin za ta iya yi? Amsa a nan gurin shine ba za ta iya yi ba. Saboda me? Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alaisa idza hadat lam tusalli wa lam tasum. Lokacin da mata suka tambaye shi akan naƙasin addini wanda mace take da shi, sai ce shin ba idan mace tana yin haila ba za ta yi azumi ba kuma ba za ta yi sallah ba? To wannan shine naƙasin addininta. Sannan Nana Aisha da take cewa a cikin hadisi, mun kasance muna yin haila a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a umarce mu da rama azumi amma ba za a umarce mu da rama sallah ba. Sannan malamai sun yi ijma'i kamar yadda Nawawi ya hakaito a cikin Almajmu cewa ya haramta ga matar da take yin haila ta yi azumi, kuma ko da ta yi ma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai anshi wannan abin nan ɗin nata ba, ba zai anshi wannan azumin nata ba. Haka Tirmizi ya hakaito wannan ijma'in da Ibn al-Munzir da malamai da yawa daga cikin malaman addinin musulunci. Tayyib, yawanci malaman usul suna cewa duk lokacin da aka samu illa to ana samun hukunci. Ma'ana al'ilmu ya duru ma al-hukmu ya duru ma illati wujudan wa adaman. Malaman usul suna cewa al-hukmu ya duru ma illati wujudan wa adaman. Ma'ana duk lokacin da ka samu hukunci to yana tafiya tare da illarsa. To me yasa a nan gurin illar ba ta yi aiki ba? Wasu malaman sun ba da amsoshi da dama. Na farko, wasu suka ce asali ita wannan ba illa ba ce, hikima ce. Don haka ita illa ita ce take faruwa tare da hukunci, ita kuma hikima ba dole ba ne in an same ta a samu hukuncin. Akwai malaman kuma da suka ce babu matsala a ciki kwata-kwata, saboda wani lokacin ana iya samun illa amma kuma ba a samu hukuncin ba. Yanzu kisa, kaga illa ce da take wajabta kisasi. Idan mutum ya yi kisan ganganci, illa ce wacce za ta wajabta kisasi, amma yanzu idan uba ya kashe ɗan shi ba za a kashe shi ba. Saboda haka wani lokacin ana iya samun illa amma kuma hukuncin ya zama cewa bai tabbata ba. Saboda haka kaga wannan yake nuna mana cewa kenan bai zama dole duk lokacin da ya zama cewa an samu illa ya zama cewa wannan hukuncin ya tabbata ba. Wani lokacin ana iya samun takhalluful hukum anil illa ko kuma akasin hakan, ko a samu ana iya samun akasin haka, ko kuma ya zama cewa wani dalili ya hana illar ta aiki. Kamar yanzu misali idan ya zama cewa a shuruɗin ba su gama tabbata ba, yanzu a sata illa ce ta yanke hannu, amma idan mutum ya saci abin da bai kai nisabi ba, ba za a yanke masa hannu ba. Tayyib. A baya mun yi bayani cewa mace mai haila bai halatta ta yi azumi ba, haka ne? Tayyib. To ya za ta yi kenan? Za ta rama azumin ne ko kuma ba za ta rama ba? Mun yi bayanin hadisin Nana Aisha cewa kamar yadda Mu'adha al'adawiyya ta rawaito cewa idan suka yi haila a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana umartar su da rama azumi amma ba umartar su da rama sallah. Kaga wannan yana nuna mana cewa kenan duk lokacin da mace ta yi haila to ya wajaba a gare ta ta rama azumin nan a wasu kwanakin na daban. Don haka bayan azumi ya wuce za ta rama wannan azumin, tana da damar da za ta rama har zuwa ƙarshen Sha'aban wanda zai zo. Sannan kuma ba a so ta jinkirta azumin nan da yawa. Ba a so ta jinkirta azumin nan da yawa. In dai zai yiwu tana gamawa ya kamata ta yi ƙoƙari ta rama.
Amma idan da za ta jinkirta shi har zuwa Sha'aban, to wannan ba ta da laifi, saboda Nana Aisha tana cewa nakan jinkirta rama azumin da yake kaina a wasu lokutan har zuwa Sha'aban saboda matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'ana saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya buƙatar ta, don haka sai ta bar rama wannan azumin har zuwa wani lokaci wanda yake mai nisa. Saboda haka a bayanin da ya gabata za mu fahimci cewa duk matar da take yin jinin haila to bai halatta a gare ta ta yi azumi ba. Amma idan ta gama hailar to za ta yi azumin da ya rage a watan idan akwai azumin da ya rage, bayan sallah kuma za ta rama abin da ba ta yi ba. Ɗaib, matar da ta jinkirta yin rama azumi, ba ta rama azumi ba har zuwa lokacin da ya zama cewa wani azumin ya sake shigowa, yaya za ta yi? Tabbas yana daga cikin kurakurai masu ɗimbin yawa ya zama mace ta yi sakaci ba ta rama azumin da ya wajaba a kanta ba. Ma'ana ya zama cewa mace azumi ya hau kanta na ramuwa amma ba ta rama wannan azumin ba har wani azumin na wani watan ya shigo. Duk lokacin da mace ta yi haka to ta yi sakaci kuma za ta iya samun zunubi a wajen Allah. Amma dai abin da malamai suke cewa shine idan da a ce mace za ta yi haka to ya wajaba a gare ta ta rama azumin kuma ta ciyar. Ma'ana yanzu idan mace ya zama cewa ba ta rama azumin bara ba har azumin bana ya shigo, to idan ta tashi za ta rama azumin bara sai ta ciyar sannan kuma ta yi azumi saboda sakacin da ta yi. Akwai malaman da suka ce kuma kawai azumin za ta yi ba za ta ciyar ba. Amma dai insha Allahu ta'ala a darasan da za su zo nan gaba za mu yi bayani cikakke akan abin da yake da alaƙa da ramuwa. Shin idan ta tashi ramuwan nan za ta yi a jere ne kamar yadda ake yin azumin watan Ramadana, ko kuma za ta yi su ne a rabe? Shin idan ta tashi yaya za ta ciyar? Za ta ciyar da mudu ɗaya ne ko kuma za ta ciyar da sa'i ɗaya ne? Wannan insha Allahu ta'ala yana daga cikin darussan da za su zo nan gaba a insha Allahu ta'ala. A taƙaice a darasin da ya gabata mun ji bayani akan cewa matar da take jinin haila bai halatta a gare ta ta yi azumi ba, kuma idan ta yi ma Allah Maɗaukakin sarki ba zai ansa ba, kuma za ta biya azumin da ta sha idan ta kammala azumin da ya rage mata. Insha Allahu ta'ala a darussa na gaba waɗanda za su zo za mu ji a ragowar abin da yake da alaƙa da hukunce-hukuncen jinin haila da kuma jinin biki da kuma wasu hukunce-hukuncen waɗanda suka shafi mata a Ramadan insha Allahu ta'ala. Muna fatan za a kasance da mu a cikin waɗannan darussa masu albarka. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mata a watan azumi mata, mata a watan azumi mata. Kui kallo shauraro na basira, kui kallo shauraro na basira. Da kusan me addinin ku ya tsara, da kusan me addinin ku ya tsara.